Rana ta Juma'a, ranar da muke haɗuwa bisa umarni na mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, mu saurari wannan huɗuba ta imam ya jagorance mu wannan sallah mai raka'a biyu wacce take ɗauke mana sallar azahar. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyaye da kakanni. Muna ƙara addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, a Shehu Ismail Idris. Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Jagoran wannan aiki, a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa kariya, ya kare dukkan masu taimakawa wannan addini na musulunci, masu aiki da iliminsu da dukiyarsu da matsayinsu, masu ba da shawarwari, masu addu'o'i na alkhairi. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu baki ɗaya. To yau cikin ikon Allah muna 30 ga watan Jimadal Ukhra, 1445 bayan hijira, daidai da 12 ga watan 1, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To kamar yadda aka saba, kowane mako ana haɗuwa nesa da kusa, ana ayyuka da suka shafi ci gaban musulunci. Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Asabar da ta gabata mun yi farin ciki ƙari akan farin ciki, saboda Allah ya nufe mu da zuwa Biri, wanda muka ziyarci wannan gari don wa'azi da kuma mitin. Alhamdulillah, gaskiya sai mu ƙara gode wa Allah, duk da wahalar hanya da ɗawainiya da tsadar mai, amma bayin Allah nesa da kusa Allah ya kai su. In aka ce mutanen Tula, mutanen Dadiya, ai sun fi kowa nisa da Biri, amma cikin ikon Allah sai ga mu gaba ɗaya mun haɗu. Ba tunani ake wani ya je ya samu wani abu na kuɗi ba, kashe kuɗi zai yi ya ce, kuma ya je a ce ya kawo taimako. Wannan aiki Allah sai mu ƙara gode wa Allah a kansa. Wanda bai yi na Allah ba ma zai yi na wani abu daban. Wanda yake yin na Allah kuma ya gode wa Allah. Allah muna godiya gare ka, Allah ya ƙara mana. Kuma tsakani da Allah, yadda ake ayyuka akan ci gaban musulunci akai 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 akai, to fa in ba imani ba, ba abin da zai yi wannan. Kwanan nan muka dawo daga musabaka, jimawa kaɗan za mu tafi Abuja da yardar Allah, inda za a buɗe headquarter ƙungiyar ta Guzape ta ƙasa da ƙasa. Allah ya kai mu lafiya. A inda da an kwan biyu kuma sai a tafi course na alƙalai da limamai. Da an kwan biyu kuma sai a tafi samina ta ƙasa. Da an kwan biyu kuma sai a tafi Ramadan tafsir. Ku duba abubuwa jama'a, in ba imani ba, ba abin da zai yi wannan. To muna fata Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu nasarar yi, Allah ya ba mu ladan yi, Allah sa mu yi don Allah. Wannan yana da kyau a riƙa faɗa saboda ƙarfafa gwiwa. Wanda ya samu ya yi, a yi masa addu'a. Wanda bai samu dama ba ma a yi masa addu'a. Kowa yana da kyakkyawan niyya, sai dai wani ya fi wani dama. Damar mai? Damar halatta. Wani ba shi da damar halatta, wani kuma da ya yi, amma yanzu fa ana ba shi mai fansho, ana ba shi fanshon aikinsa na baya saboda da ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi wannan alkawari, wanda duk ya yi aiki na gari ko ya kasa daga baya, Allah zai ci gaba da bashi wannan ladan, don da yana da damar yi da ya ci gaba. Ga dattawanmu nan, zai ce Allah kiyaye hanya a dawo lafiya, in an dawo sai kun dawo lafiya. Wannan ma damuwa da abin yasa suke faɗa haka, yana zuciyarsu. Wanda zai faɗa haka da yana da damar zuwa da ya je. Allah taimake mu, Allah karɓi ayyukan mu, ya yafe mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, kowane mako malamai da shugabanni gaba ɗaya ana zama a ce mecece damuwarmu, damuwan nan tamu ita za mu tattauna kuma mu ce menene mafita. Sai a rarraba malamai su je su yi wa'azi da nasihu don neman mafita. Jama'a, akwai wani taro da muka je, wani yake cewa ina ma da a ce kuna haɗuwa kuna tattauna damuwoyi, maganganunku suna zama iri ɗaya. Na ce wayo, wannan bakon abin ne. Shekara nawa Allah ji ga Shehu Ismail Idris, mu'assisi, shi ya fara wannan, khalifa ya zo ya ɗora ya ƙara ingantawa. To kaga abin da ka shekara wajen fiye da 30 kana yi ita lajinar, wani ya zo yana ce ina ma kana yi. Amma dai ainihiyarsa tana da kyau shi ma, tunda bai sani ba ne, kuma yana ga yin yana da kyau. Allah ya saka masa da alheri. Ina saka alheri, na gode. To, shugaban ƙungiya Alhaji Ibrahim Baba Mai Akuya yake tunatar da ni wasu abubuwa da aka yi kwanan nan. Allah ya saka maka da alkhairi. Da yardar Allah ba zan manta ba. Amma maudu'in da malaman suka ce shine babbar damuwa, ba a Gombe kawai ba, ba a Najeriya kawai ba, ba a Afirka kawai ba, duk duniya. Amin. Menene matsaloli na shiga miyagun ayyuka dalilin rashin tarbiyya? Wannan ya damu kowa. Babba mai hankali shi zai yi wa ‘ya'yansa tarbiyya, ya gyara fahimtar iyalansa gaba ɗaya ta miƙe ala siratul mustaqim. Babba mai hankali. To idan shi babban ba shi da tarbiyya, yaya zai yi ya yi wa wani tarbiyya? Akwai wani mawaƙi Lokacin da aka fito da war against indiscipline zamanin Buhari, wani waye somebody Jahun Bauchi ya yi waƙar tarbiyya, ya ce in an ce a gyara tarbiyya, babban da bai da tarbiyya ya zai ya gyara tarbiyya? Kuma gaskiya ce, faƙidin shai'i la yu'tihi, marar abu ba zai iya bayarwa ba. In aka zo aka ce jama'a ana neman fi sabilillah, wanda Allah ya sa yana da shi a lokacin sai ya cire bayar, kuma yayi niyya. Wanda ba shi da shi sai ce Allah saka, Allah ya ba da sa'a, ko shi ma yayi nasa ai. To amma ai da ya faɗa haka bai ƙara yawan kuɗin ba a hula lokacin, amma in Allah ya karɓi addu'arsa sai hular ta cika. Haka ne? Ai kaga yayi nasa shi ma. To kowa yayi nasa. Tarbiyyar nan ya jama'a, kun ga Allah ya hada mu a ƙasa ɗaya, ga mu nan, mu ɗin ma tukunna a nan musulman waɗanda sun yadda da maganar Allah, sun yadda da maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, mafi yawa za ka tarar da haƙoƙin iyalanmu da na ‘ya'yanmu ba mu cika saukewa ba. Tsakani da Allah fa, ai akwai masu yi, amma tsakani da Allah akwai wanda ba sa yi. To, rashin yin zai cutar da wanda ba a yi masa tarbiyyar ba, zai cutar da wanda bai yi tarbiyyar ba, zai cutar da gidan, zai cutar da garin, zai cutar da ƙasar. Allah ya ba mu ‘ya'yan da yawa, ga su nan, amma ai mun san waɗanda ba sa son ‘ya'ya, ba sa son su aihu ko? Ba mun yi bayanin Papa Roma Francis da ya ce a riƙa auren namiji da namiji, mace da mace ba kwanan nan? To shi wannan kaga ba sai ka faɗa ba, baya so a haihu. Ko yana so a haihu zai a ce a auren mace da mace, namiji da namiji, ran nawa daga watan nawa za a haihu? To amma waɗanda ba sa so a haihuwa, wasu kuma suna satan ‘ya'yan mutane. A'a, ku da ba kwa son ‘ya'ya, ina dalilin satan na wasu? Ko ba mu ji abin da ya faru a Kano ba? Gashi nan Kyawa, somebody Kyawa, mai jami'in alaƙa da jama'a na 'yan sandan jihar Kano, gashi nan a talabijin, gashi nan a Facebook, yana bayani irin yadda Inyamurai suka sace 'ya'yan Bauchi suka kai Kano, wasu suka kai garuruwa daban-daban. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Ina tsammanin wannan labari ya gama duniya. ‘Ya'yan da aka sace daga jihar Bauchi, wasu tun suna ƙanana har sun fara girma, Inyamurai suka sace suka kai jihohinsu. An cancanja musu addini, an cancanja musu sunaye. Jama'a, a nan akwai wanda ya gani ko ya ji? Kun gani, kun ji? To duniya ce ta faɗa, kaga faɗa a nan ba damuwa ba ne kenan. Duk duniya an sani, duk duniya, sai dai wanda bai buɗe Facebook ba. To kai da baka son ɗa, ina dalilin satan ɗan wani? Kai, Allah tsine musu albarka. Ko kar a faɗa? To iyaye, me yasa kuka zubar da 'ya'yan aka ɗiba? Me yasa kuka zubar? Baiwar Allah, Allah bai ba su ba su, ko kuma shaiɗan ya hana su su haihu, sun bi huɗubarsa. Kai kuma da Allah ya baka, don me za ka zubar ya ɗiba? To dai ana nan ana bincike, kuma duk sunayen sunayen Inyamurai ne a iya fahimta ta ni, don duk da sunayen an faɗa waɗanda aka kama ɗin, kuma Kyawa ɗin ne ce za a gabatar da su gaban kotu. To kaga a nan faɗa tana da kyau, don me a bibiyi me za a yi a kotu. Eh, kasa akwai matsaloli fa a ƙasar nan fa, ko babu? Su mutanen Bauchin, su ‘yan uwanmu, maƙwabtanmu, iyayen gidanmu, mutanen Bauchi za su bari ne ba hukunta waɗannan ba? Ko mu maƙwabtansu za mu yi shiru? Duk na kirki ba zai shiru ba. In dai ba a hukunta mai laifi, har abada ba za a daina laifi ba. Wa ya fi Allah iya hukunci? Shi ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Yace ya ku masu hankali, ku duba, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, wa lakum fil qisasi hayatun. Idan kuna yin hukunci wanda yayi a yi masa, in ji Allah, za ku rayu rayuwa mai kyau, in ji Allah. Wanda ya san za a kashe shi, don me zai kashe wani? Wanda ya san in ya tsira idon wani za a tsira idonsa, ba zai tsira idon kowa ba. Amma mu sai ai ta yawo da shari'a, ai ta yawo da maƙaryata da lauyoyi da masu gaskiya da marasa gaskiya, a cikurkuɗa magana. An ba da belin wane, to an kama hanyar susuta magana kenan. Eh, wanda ka ba da belinsa yana yawo ko ina, ai zai kama kafar kowa, tunda ya san shi mugu ne. Allah ya sauke. Tsakani da Allah, jami'an tsaro na jihar Gombe suna ƙoƙari. Kwanaki a nan muka ce commandant na civil defense yana ta ƙoƙari hana laifuffuka, har aka kamo 'yan luwaɗi ko? Aka kamo su yara wajen 24. Aka ce an yi shawara da manya cewa a nemi shugabannin addini da Musulunci da Kirista duka, a je su ba da shawara yaya za a yi da su. Wallahi muka bar duk, ni an faɗa meeting ɗin ƙarfe 10, aka ce 10:30 in je. Na faɗa a wurin, na ce minti 30 aka bani, kuma gani Allah ya kawo ni. Saboda muhimmancin abin, Haka ‘yan uwana kowa manyan malaman nan da na Kirista da na Musulmai muka haɗu. To matsalan yara ne masu luwaɗi. Wallahi ayoyi da muka ja na luwaɗi da hadisai, wallahi Kirista ma haka suka ce haka yake a nasu ma. Mun faɗa nan. Suka ce nasu ma haka ne, don zai jawo a halakar da mu. To waye baya tsoron halaka? Saboda haka a hukunta su. Aka yi ta tattaunawa, muka yi ta meeting meeting, muka yi ta meeting meeting. Wataran sai na ce ni ina so a nuna mun yaran. Ka san laysal khabaru kal mu'ayana. Gani bai yi kama da ji ba. Na je na gani, na tambayi yara, ina anguwarku kaza, ina babanka kaza, waye, kana da an sa ka a makaranta, ɗaya da musu tambayoyi, don yara ne matasa. Amma fa daga cikin waɗanda aka tambaye su, suka ce ana ɗaukar su a kai su wata jiha ta yamma da Gombe, a je a yi luwaɗi da su, a biya su kuɗi, a dawo da su. A cikin mutane suka faɗa. Sai na ce, kamar nawa ake baku? Sai yaro ya ƙi faɗa. Sai na ce, ya kai daga kaza zuwa kaza, daidai samu dai. Ya ce, ya ƙi faɗa sam, wallahi ya ƙi faɗan kuɗin. Ke shi kenan. Dai mun san dai ana ɗaukan ku, ana zuwa a yi luwaɗi da ku a wata jiha, a dawo da ku gida. Muka ba da shawara, yaya za a yi da waɗannan yara? Wallahi, malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi na ga ƙoƙarin Kiristoci a lokacin. Kowa ya alheri a faɗa. Suka ce, "Kar a sake su. In aka sake su, za su ɓata saura, kuma ma in suka ci gaba da wannan aiki, Allah ba zai bar mu ba," in ji Kirista. Nace, to kaga, muka ai sai mu yi ta godiya ga Allah. Suka ce kuma in aka kai su gidan yari, za su koya wa wasu. Ce, to ku malamai ku zo ku faɗa ya za a yi da su. Muka ba da shawarwari, shawarwari, shawarwari. Aka rubuta. Kun sa abu bakin ciki? An ce wasu sun gudu wai. An ce wai wasu sun gudu. Eh? A'a, ni ban sani ba. Abin da aka faɗa shi na faɗa, kuma nan ma wai wasu sun gudu, hadda manyan cikinsu sun sulale, sun yi ɓatan dabo. To, wannan abun sunansa ƙarfafa gwiwa ta malamai ko sunansa kashe gwiwa? Gobe a gayyace ka kuma a sake zuwa a ce irin na jiya. Ƙarfin gwiwarka yana nan kamar na jiya? To, Rabbu sallim, muna kwaikwayon Sheikh. Rabbu sallim, Rabbi sallim sallim. Wallahi mun yi ta yabawa da matakin da aka ɗauka. Ba ai na zo na faɗa nan. Kuma na faɗa taron malamai da muka yi taro. Na ce wallahi muna ta gode wa shugabannin nan namu. Wallahi sun ɗauki hanya mai kyau. ‘Ya'yan nan ‘ya'yanmu ne da na bincika, wallahi dukkansu gaba ɗaya ‘ya'yan abin da ba a so a faɗa ɗin dai sai an faɗa dole, Hausa Fulani ne. ‘Ya'yan Hausa Fulani ne. Ko dole ku faɗa. Duk ba mara sallah. To idan suka ci gaba da lalacewa, sai su kore mu daga garin. Sun fi mu yawa to. Ba an kori mutanen Mubi ba gaba ɗaya, har da gidan sarki? Ko ba ji wannan ba? To, Allah ya sauwaƙe. Kwanan nan aka samu wani abu mai kama da irin na Bauchi a garin Gombe, a anguwar Barunde. Barunde nan, me aka yi? Shi kan ma Hadda ma fin wancan muni. Don an ce akwai waɗanda ake samun mata lalatattu, a yi musu ciki, su haifi 'ya'yan a ɗebe ko a sayar ko a yi wani abu da su a Barunde. Shi kuma a ina muka ji? Mutanen Barunde suka zo a nan suka yi bayani. Na cewa sakataren ƙungiya na jiha, Barista Abdullahi, sai barista, ka je ka bincika bayanin nan, kar mu je mu faɗi abu, la'alla akwai gyara. Barista ya je ya yi aiki, ya yi aiki, sai kawai kwamitin ma na anguwar, mutanen anguwar, mutanen kirki suka zo suka yi bayani kamar yadda aka faɗa. Jiya da dare ina sauraron talabijin AIT, AIT, sai na ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe ya baje kolin waɗannan ɓarayin 'ya'ya na Barunde. Wataƙila akwai wanda ya ga AIT jiya. Ban san ranar da aka baje kolin ba, amma bai kamata AIT ne kawai za su faɗa ba, haddin ya kamata GMC su faɗa, GMTV, ya kamata NTA, kowa ya faɗa. Amma ni a wannan ɗayan na gani, AIT ɗin. Aka yi bayani yadda suke yi, kuma aka yi hira da su. To karin kai ku da nisa, su ɗin ma irin waɗancan ne suka haɗa kai da miyagun masu cewa su musulmi ne na wurin da ma. To kaga wannan kan, tunda kwamishinan 'yan sanda ya baje kolinsu, an zo an ɗauka, an yi kaza, an yi kaza, ai ya yi ƙoƙari, ko bai yi ba? To kaga mu kuma sai mu sa ido. Idan ka ce za ka sa ido akan na Bauchi da aka sace aka kai Kano, to na garin ku fa na Barunde, sa idonka. In kana da ido huɗu, to ido huɗu za ka sa. Kaga an yi me, kaga an hukunta masu laifin. In ba a hukunta su ba, mu fito mu faɗa, mu ce ba a hukunci, ko mu faɗi wanda suka yi rashin hukuncin. Jama'a, haka laifi ne? Saboda haka iyaye, tarbiyya ta wargaje, ana zubar da ‘ya'ya, Iyamurai da makamantan suna ɗiba, suna sayarwa, suna kai su garuruwansu. Don Allah, wanda ma ba shi da Facebook, da Allah ya ce a tura masa wannan labari na Kyawa, a tura masa yadda ya yi bayanin kowane mutum da sunansa. Sun ɗauki ɗan gidan wane kaza a gari kaza na Bauchi, a unguwa kaza, sun canja masa suna ya zama Nwachukwu, wani ya an canza masa suna ya zama waye, suka yi ta faɗa. Yana nan a rubuce, yana nan da hoton da komai da yara. To kun ce wai kafiran amana ne, haka ake amana? Kafirin amana ya riƙa sace ‘ya'ya yana sayarwa. Akwai wanda aka sayar 250,000, aka ritsa wani, aka ce an baka 200,000, ya ce a'a, 150,000 aka bani. Shekaran jiya aka yi mana wannan labari. Wai bai karɓi 200,000 ba, 150,000 aka bashi. To kai, rashin kunya ta kai rashin kunya. Iyaye, iyaye, ‘ya'yanmu ake sacewa. Ba sa da mutane ne a garinsu? Tunda sun ce ba sa haihuwa, ba su da ‘ya'ya kenan. To don me suke zuwa su ɗebi namu, su canja musu suna, su canja musu addini, daga baya a horar da su, su zo su kashe mu? Ai yaron da ya tashi bai san ubansa ba, bai san dangin uwa da uba ba, Inyamurin kawai ya sani, duk abin da aka sa shi yi zai yi. Kuma in an kashe shi, Inyamuri bai asara ba, dama ba ɗansa ba ne.
To, kaga irin wannan al'amari ne wanda ya kamata kowane mutum ya zama ya damu. Ka ce kai ba ruwanka tunda bai shafi anguwarku ba, bai shafi gidanka ba, to in ya shafi makwabtanka wataran zai shafe ka. Saboda haka duk mutane mai kishin wannan abu. Kwamishinan police na Gombe State yana wani aiki na ƙoƙarin gyara yara. Mun yaba, mun masa addu'a. Ita a baya can in an ce yara suna lalacewa sai a ce a kakkama su, a kakkarya su. Sai ce to duniya tana canjawa, kuma ga su nan ba iyaka yaran. Duk mu bi mu kakkarya su ko mu lahanta su, ai ba mu yi ƙa'ida ba, ba mu bi ƙa'ida ba. Sai ce shi system ɗinsa ya yi wurare da yawa da aka kai shi aiki, ya yi irin wannan kuma ya ga ya yi nasara. Ya ce kira su, ya kira su, ya kira su, su zo a tattauna da su. Me ya damuwarku? Ranar da ya kira wasu yara 150, sai ya dace mu kuma mun je yi masa barka da zuwa. Wallahi ba mu san da wannan ba. Muka gama bayani da shi, sai ya ce akwai hanyar da ya ɗauka ta gyara yara, kuma yana kiran suna tattaunawa. Yanzu ma yau ma za su zo. Kafin mu tashi sai ya ce sun fara zuwa. Ya ce don Allah ma in kun sauka ku je ku gansu ku yi musu nasiha. Kaga wannan ko ɗan Gombe ne, ɗan fada, ɗan ina dai, ƙarewa abin da ya kamata ya yi mana kenan. Ya gyara mana, ya zo gyara ne. Wallahi muka je muka samu yaran nan, ‘yan anguwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce Allah ya muku albarka. Ina wa'azi suna kabbara. Na ce, ah! Iko. A'a, haba da ai wani aka na gama jawabi in ne musu addu'a, ce Allah ya muku albarka. Nace kuma na alƙawari a masallaci ma sai ne muku albarka, sai ne muku addu'a. To na ɗau alƙawari Allah ya musu albarka. Duk kowa ya ce amin don Allah. Allah ya ƙara shiryar da su. Allah ya taimake su. Allah ya ba su aikin yi, su ci halal, su yi gida, su yi iyalai, su ma su haihu. Yaran nan da aka gama jawabi na yi nasiha suna kabbarori, sai su jami'an lura da suka ce akwai ɗaya daga cikinku da zai yi jawabi na godiya? Wallahi wani ya ce gashi, ya ce sunansa a da kaza, amma kuma yanzu ya zama kaza. Kun gan san canja sunaye suke yi. Ya yi ta godiya, yana addu'a ga kwamishinan 'yan sanda, yana mana addu'a yadda muke so su shiryu. Wannan magana yaushe ne kam? Alhamis. Alhamis da ta wuce. Wannan maganar shi ne shugaban ƙungiya Alhaji Baba Ibrahim Yakubu yake ce mu kar manta da wannan. Don duk mun haɗu mun je. To jama'a, idan muka samu ma'aikaci irin wannan da irin commandant na civil defense da ya kama 'yan luwaɗi, wanda ake jita-jitan cewa wasu sun gudu. To ai kaga sai mu ƙare musu addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ko? To wallahi haka shi ma director na DSS ya ce ku zo mu tattauna, shi kuma shekaran jiya ko? Ku zo mu tattauna, muna so dai al'amari ya gyaru. Ce wallahi kun kyauta, mu abin da muke so kullum wa'azin kenan. Tattauna aka ce ga damuwoyi, ga damuwoyi, ga damuwoyi. Ce to don Allah kar mutum ya ji an yi wani abu a wani gari ko na rashin kirki, na rashin kyautawa, ya ce zai ɗau fansa a garinsu a kan wani maƙwabcinsa.
Muka ce musulunci ma bai yadda da wannan ba. Wanda ya yi laifi shi za a hukunta a inda ya yi laifin, kuma mai hukuncin ba kai ba ne, hukuma ce. Abinda za ka iya yi kai, ka tsaya ka ce hukuma ta yi hukunci, ka ce hukuma ta yi hukunci. In an yi, ka gode, ka yi addu'a. In ba a yi ba, ka ce mun ce a yi hukunci amma an ƙi. Ko akwai mai hana ka faɗa haka? Tunda in an yi ma za ka faɗa, in ba yi ba ma kuma ba za ka faɗa. To saboda haka gaskiya shi ma Director DSS da mutanensa sun kyauta, kuma suna son Gombe, suna son Najeriya, a zauna lafiya. Abin da muke faɗa kullum kenan. Da kai da makwabcinka an yi rashin gaskiya a wani wuri, ka zo ka ce za ka ɗau fansa a kan wanda kake tare da shi. Ina ruwansa shi? Shi bai yi laifi ba. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana: wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Allah ya gama wannan. Ko uba yayi laifi, ba za a kama ɗansa a hukunta ba. Mace ta yi laifi, ba za a hukunta mijinta ba. Miji ya yi laifi, ba za a hukunta matarsa ba, sai dai in tare suka yi ko shi ya sa ta. Amma muna so mu ja hankalin junanmu, don Allah mu tsaya tsayuwar mai daka, mu yi controlling 'ya'yanmu. Wallahi mai satar 'ya'ya sai an ba shi lago. In kai sakaci sai ya ɗiba. Dama ɓarawo ne, ba shi da ɗashi. Ya iya matarsa allura kar ta haihu, ko ba haka suke yi ba? In suka haifi guda ɗaya, ko namiji ko mace ko biyu, sai ce a je a yi allura. Kuna son ‘ya'ya kuke yi wa kanku allura kar ku haihu? To jama'a, mu abin da malam ya ce mana, mu yi wa'azi, mu yi nasiha, a zauna lafiya. Domin rashin zaman lafiya yana cutar da musulunci. Wallahi musulunci ya fi komai son zaman lafiya. Don in ana zaman lafiya, arna suke tuba, arna iri-iri, kowa da irin tsafin garinsu, sai tuba ya karɓi musulunci. Ana zaman lafiya, fasiki yake tuba ya zama mumini. Ana zaman lafiya, ɓarawo, ɗan fashi da makami, mazinaci yake tuba saboda ya ji wa'azi, ya ji maganar Allah. To in ba zaman lafiya, ya za a yi wa'azin? Saboda haka muna kira ga iyaye da babbar murya, don Allah mu sa 'ya'yanmu a makaranta, ga islamiyya ga boko. Wacce ka sa ɗanka? Ko ba ka sa shi a ko ɗaya ba, ka sa su duka biyu, ka sa shi duka biyu, kuma ka ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar. Na yi zama da malamai, abin tausayi, ɗan abin da ake biya ba abin kirki ba, amma sai ka samu mutum ya yi wata kaza bai biya kuɗin ‘ya'yansa ba a makarantar islamiyya, amma na boko ya biya. Shi in an yi magana ce ai mu ne Ahlus sunna ko mu ne musulmi. Don Allah, da gaske yake yi? Wallahi malaman da suka tsare mana 'ya'yan nan, suke gwada musu ilimi da tarbiyya, wallahi idan ba su yi ba, kai za ka yi da kanka, ko ka iya ko baka iya ba. In ma shirme ka iya, ka koya ɗan naka shirman. In suka ce su ma za su tafi su yi aiki irin naka, suna da laifi ne in ba su da abinci? Sai su zubar, su tafi gona, su ma su tafi sana'a, su tafi aiki wani daban. Amma dai ba za su yi ba, suna da cikakken imani. Amma ba dole mu ma mai cikakken imani mu biya su. Wani na ce duk ɗan da ya ƙi biyan kuɗin makaranta a kore, ko ɗan uban waye.
Eh, a kore shi. In ɗa bai biya kuɗin makaranta ba, a kore shi. Malam ya taɓa cewa wata rana aka zo ana faɗa, wani ya kawo ƙara, ya kawo ƙaran makaranta ta ƙi biyan ta, wai an koro ‘ya'yansa. Ya ce to abin da ya faru kere ce to ina zuwa. Sai malam ya je ɗauko receipt na makarantar ‘ya'yansa da ya bibbiya, ya bibbiya, ya bibbiya. Sai ce to bawan Allah, abin namu sai haƙuri, don idan ba mu biya ba, su malaman da muka tsare ɗin ya za su rayu da iyalansu? Ni ma kaga biya nake yi, ga rasit ɗin. Sai mutum ya ƙi kallon takardar wai. Sai ce to malam a yi haƙuri, sai ya juya ya tafi. Ɗan Allah iskanci ne ai. To Sunna Clinic ma haka, to kai kuma sai da aka taɓo ka za ka faɗa ko? Sunna Clinic, Sunna Hospital, wallahi kwanan nan da muka yi taro da malam ya ce ku yi bayani nawa kuka caje ni kuɗin jinyar ‘ya'yana. Duk muna nan. Suka tayi suka yi bayani, mun dubban ɗaruruwa, wallahi tallahi 100,000 kaza. Aka tun gida ne babba da nasa da na ‘yan uwa. Ya ce to idan mutum baya biya, rufe suna za mu yi, rufe asibitin za mu yi. To mu ma nan akwai da zai in ka ga ya zo Sunna Hospital to ba shi da kwabo. In ya zo aka ce naira 150,000, ya ga ba shi da kuɗi, sai ya zo ya ce a masa aiki a nan. To su ma likitocin don me za su yi aiki? Ba sai a bar shi ba, in ta Allah ta kasance ma shi ya jawo? Ai gobe wani ba zai yi ba. Wallahi mu biya kayanmu ne, makarantunmu, asibitocinmu. Don mai mutum zai buɗe asibiti da makaranta ta kansa, ta yi ta haihuwa, ta yi ta gaya makarantu, ya ta samun filaye yana saya, ya yi branch a can, ya yi branch a can, ya yi branch, ba gani ne? Amma muna mu guda ɗayan an yi sai ya kasa riƙe kansa ma an kai wasa. Me yasa? Muguntar kai. A tuba, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin.